Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na Bayyinat, inda muke bayyana muku gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu game da ayoyin wannan littafi mai girma, Alƙur'anul Karim. Kamar yadda muka faɗa a wancan lokaci cewa wannan Alƙur'ani za ka amfana da shi ta fuskoki guda uku: alƙira'atu wa tadabbur wal amal. Ka yi ƙoƙari ka iya karanta shi, sannan ka fahimci abin da kake karantawa, sannan kuma ka aikata. Idan abu ya tsaya a karatu kawai, to matattakala ɗaya kawai ka taka. Idan ka taka matattakala ta biyu shine fahimta, matattakala ta uku shine aiki. So da haka abin da muke ƙoƙarin bayyanawa a wannan guri shine yadda za mu iya karanta Alƙur'ani, mu fahimce shi ko mu aikata shi. Su ne Allah ta'ala ya dunkule a waccan aya da muka karanta, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Muna tare a wannan zama tare da Dr. Abdulkadir Ismail, da na ji dai abin ya tashi daga Doctor yanzu ya koma Associate Professor. Muna maka fatan alheri da addu'a, wannan matsayi da kake ta taka na ilimi, Allah ya sa ma albarka a ciki, ya sa ma alkhairi, ya sa ya amfani musulunci da musulmi baki ɗaya. Sannan ga ɗan uwansa a kusa, Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, da kuma ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Ba ku manta ba, mun tsaya a shafi na 19 a cikin Suratul Baƙara, wanda aya ta 120 da 21 da 22 da 23, sai muka tsaya akan aya ta 124, akan ta za mu tashi.
Bismillahir Rahmanir
Fi za mu ga Allah ta'ala ya buɗe shi da walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, inda yarda su kake nema, to ba za ka taɓa samu ba har sai ka bi millarsu. Mun yi bayani a can baya, milla shine tsarin rayuwa wanda ya haɗa aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq a kasuwanci da sana'a da mulki da siyasa da zamantakewa duka. Yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba, Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba. Sana wancan lokaci ɗaya daga cikin malaman ne mana bayanin fa'idar da ta sa aka ce wala, saboda Yahudu daban, Nasara daban. Ma'ana in kana neman yardar Yahudu ba za ka taɓa samu ba sai ka bi nasu addinin. Haka in kana neman yardar Nasara ba za ka taɓa samu ba har sai ka bi nasu addinin. Sannan in ka bi Yahudu, Nasara ba za su yarda da kai ba. In ka bi Nasara, Yahudu ba za su yarda da kai ba. In ka bi su su biyun, to kuma su ba za su yarda da kai ba, saboda ka raba kafa. Saboda haka ƙarshe dai za ka lalace ne a banza a wofi. To tunda Allah ya gaya mana yadda Yahudu da Nasara ba za ta taɓa samuwa ba sai mun saki addinin mu, me ya kamata mu yi kenan? Tunda dai yardar su ɗin da ake nema Allah ce ba za ta samu ba sai an ba addinin su. Tambaya shine, to ya za a yi? Shin abi a samu yardar tasu ko ku a nemi yardar Allah a yi watsi da yardar su? Shine wannan shafin wanda shimfiɗa ne zuwa ga ayar da za mu tashi. Sannan aya ta biyu a cikin shafin ita ce wanda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Mun ji bayani a wancan lokaci cewa tilawa tana ɗaukan ma'ana uku. Akwai tilawa da ma'anar ƙira'a, akwai kuma tilawatul ahkam, shine wato bin hukunce-hukunce Alƙur'ani na ayi a bari. Akwai kuma tilawa da ma'anar wato fahimta. Akwai tilawatul faham, akwai tilawatul ƙira'a, akwai tilawatul amal. Kenan Alƙur'ani a kalman tilawa zai zama ma'anarsa a iya dai karanta shi, a kyautata karatunsa, sannan a fahimce shi, a kyautata fahimtarsa, sannan a aikata shi, a kyautata aikata shi. Sannan aya ta uku a wannan shafi dishin faɗa ce zuwa ga waccan aya, shine Allah ta'ala ya kira Bani Isra'il cewa su tuna ni'imar da Allah ta'ala ya musu da wanda kuma ya fifita su akan wato mutanen da suke zamaninsu. Wannan daraja da aka yi musu sai suka yi watsi da ita, don haka sai suka dawo mafi ƙasƙantattun mutane. Sannan kuma aya ta 4 a wannan shafi Allah ya ce ku ji tsoron wata rana, sai siffanta mana ita in ba mu santa ba, rai ba za ta tsinana wata rai komai ba, kuma ba za a karɓi wani fansa ba, ko ba za a karɓi alfarma ba, ko ba za a yi taimako ba. Wato abubuwa wajen guda biyar ne ba za su faru a wannan rana ba. Na farko, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, babu wata rai da za ta tsinana ma wata rai wani abu. Komai kake nema a gurin kowa, ko da babanka ne gudu za ka ya firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. In dai har za ka guji mafi kusancinka, to ina ga na nesa. Sannan abu na biyu da ba za a samu a wannan rana ba shine la wala yuqbalu minha adlun. Al'adlu shine ka kawo wani abu da zaka fanshi kanka da shi, kamar a ce an yanka maka biliyan 100,000, ko kuma a'a ka kawo duniya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa da kafirai suna da duniyan nan da kwatankwacinta, a ce za su bayar ranar alkiyama domin a fanshe su, da sun bayar. To sai dai a lahira babu magana fansa. Kun ji abu na biyu da ba zai faru ba a wannan rana. Sannan abu na uku da wannan aya ta kawo, wala tanfa'uha shafa'atun. Sannan alfarma ba za ta amfani wannan ran ba, sai alfarmar da aka nemi izinin Allah, kamar yadda muka yi bayani cewa illa bi iznihi, ridahu anil shafi', ridahu anil mashfu' wa iznuhu ta'ala. Cewa ceton da Allah zai bayar shine wanda Allah ya yarda da wanda zai yi ceton, kuma ya yarda da wanda zai yi ceton. Sannan na uku, ya ba da izini a yi ceton. To wannan ceton shine zai yi amfani. Sannan ya ce wala hum yunsarun. Tunda in komai ya gagara sai ka ce to ina mai taimako? Allah ya ce to ba za a samu taimako ba. To wannan ita ce ayoyin da suke take ma wannan aya da za mu karanta yanzu, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wannan aya abubuwa guda uku za mu bari malamai su yi mana shimfiɗa a kanta kafin mu ji wannan kissa cewa Allah ta'ala ka ambata wa iz, wa iz, wannan ita ce ina jin ta 14 da muka wuce. Wa iz, wa iz, wa iz, wannan ita ce ta 14. Allah yana cewa ka ambata, ka ambata, ka faɗa, ka karantar, ka ilimantar, ka ja hankali, ka tunatar. Saboda duk inda ka ji iz ɗin na wani abu ne da ya wuce, wanda aka ya faru a baya, wanda za a ɗauki izini. To ibtala Ibrahim rabbuhu, Allah ta'ala ya jarabci wato Annabi Ibrahim, sai aka ce rabbuhu. Kenan a cikin jarabawar akwai nuna Allah shine Allah. Shi yasa ya jingina rububiyar zuwa ga Ibrahim, ya ce rabbuhu, bai ce wa izibtala Ibrahim rabbun ba, ko rabbukum, ko rabbul alamina ba, ko rabbun nasu ba, sai ya ce rabbuhu, shi mahaliccinsa, wanda rububiya shine alkhalq wal mulk wat tadbir, mamallakinka, mai gudanar da kai, mai kuma sarrafa ka. To bi kalimatin, za mu ji wani kalmomi ne aka jarabci Annabi Ibrahim da su. Sannan fa atammahunna, duk ya cinye jaraba baki ɗaya. Ku ne malaman jami'a da kuke karantarwa, in dai ɗalibi ya cinye jarabawa gaba ɗaya, wannan ya zama wani abu daban kuma a cikin ɗalibai. To shi fa atammahunna, ba fa atamma ba'dahunna ko fa atamma, a'a, fa atammahunna, duka jaraba da aka masa sai da ya cinye ta. To tunda ya cinye jaraba, ga sakamakon jaraba wannan. Kamar yadda ɗalibi in ya shiga makaranta, aka yi masa course, aka yi masa jarabawa ya ci, to sai a bashi sakamako. Ma'ana shine za a bashi aiki. Kamar wato ya karɓi certificate ɗinsa, ya gabatar da offer ɗinsa, yana neman aiki. To wani aiki za a ba Annabi Ibrahim bayan ya cinye jarabawa ne? Sai ce inni ja'iluka linnasi imaman. So zan naɗa ka ka zama jagora na dukkan mutane. Dukkan mutane suna girmama Annabi Ibrahim, dukkansu suna ganin darajarsa, dukkansu suna ganin kimarsa. Ba a taɓa yin wata firka a duniya da take zagin Annabi Ibrahim ba. Babu wata firka da take zagin Annabi Ibrahim. Duka duniya ja'in da'iluka linnasi imaman. To bayan an ba Annabi Ibrahim wannan mukami babba, sai kuma Annabi Ibrahim ya yi magana, ya ce wa min zurriyati. To Allah, ina roƙo a yanwa zuriyata. Wanda wannan shi ke nuna mana annabawa cewa in suka samu abu ba sa riƙewa su kaɗai. Kamar da Annabi Ibrahim, Annabi Musa ya ce Haruna akhi, ni ma ɗan yanwa ɗan uwa na Harun, shi ma sai ce wa min zurriyati.
To sai Allah ya bashi amsa ya ce la yanalu ahadi azzalimin, wato wannan alƙawarin nawa ba zai shafi waɗanda suke azzalimai ba. Wani irin zalunci ake nufi, fita musulunci ko kuma zalunci na aikata saɓo? Za mu ba da ƙofa ga Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, wanda dama fanninsa ne, mu ji hikimomi da dabaru da bayyinat na wannan aya da masu biye da ita.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko dai waɗannan ayoyin da suke farkon shafi kafin zuwa wannan, in ka haɗa da ita farkon wa idhibtala Ibrahim rabbuhu, za ga akwai alaƙa, akwai dangantaka. Kuma daman tsari na ayoyin Alƙur'ani kamar wasu sarƙoƙi ne wanda suke a haɗe, kamar ka ce jeri ne na tarago, yadda ito baya tsinkewa. Shi yasa zaka ga an yi maganar Yahudawa, Kirista, sannan Musulmi su ne a farko, walan tarda ankal Yahud. Musulmi suna girmama Annabi Ibrahim, Yahuda suna girmama Annabi Ibrahim, Kirista suna girmama Annabi Ibrahim. To don haka Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu abubuwa, kuma ya ci wannan jarraba da aka yi masa. To kuma Yahudu da Nasara da Musulmi, ku yi ƙoƙari ku yi koyi da wannan annabi wanda dukkaninku kuna ƙaunarsa. In Allah ya muku wata jarrabawa, ku yi ƙoƙarin ku ci wannan jarrabawa ɗin. So kaga wannan yana nuna mana akwai alaƙa tsakanin waɗancan ayoyi da kuma wannan ayar. Sai wa idhibtala, al-ibtila. A Larabci in an ce al-ibtila yana nufin al-ikhtibar, jarrabawa ce. Ita kuma jarrabawa takan zamanto ko mai daɗi ko marar daɗi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Duka wata jarraba za ta zamanto mai daɗi, wata jarraba ta zama marar daɗi. Domin akan yi amfani da jarrabawa ana nufin wata baiwa da Allah yi wa mutum. Ana yin amfani da lafazi na jarrabawa ana nufin watan wani abu da aka ɗora mutum mai wahala. Shi sa ma masana Alƙur'ani suke cewa wannan jarrabawar da aka ce an yi wa Annabi Ibrahim ɗayan abubuwa guda huɗu ne. Ko dai zamanto tunda shi ne wanda ya gina Ka'aba, kuma shi ne wanda ya fara gudanar da aikin haji da kasan da igina ta. To la'alla zai iya zama wannan jarrabawar tana nufin yadda za a yi aikin haji, daga ina za a fara, ina kuma za a ƙare. Wannan zai iya shiga. Zai iya yiwuwa kuma dokoki ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarawa Annabi Ibrahim, ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Sannan wannan jarrabawar za ta iya zama abinda malamai suke cewa da su alfitra. Wasu abubuwa wanda duk mutumin da yake lafiyarsa ƙalau zai ji yana son yi waɗannan abubuwan, ko da ma ba a ce da kai ka yi ba, za ka ji kana sha'awarsu. Waɗannan abubuwan kusan abubuwa ne guda 10. Akwai wanke baki, akwai sheƙa ruwa, tunda za ka duk gurare ne da suna buƙatar a tsaftace su. Akwai gyara gashi, kada a bar shi ba kyan gani. Sannan akwai gyara farce, gusar da gashin hammata da na mara, yin kaciya da kuma tsarki. Waɗannan suna cewa da su khisalul fitra, wasu abubuwa ne guda 10 wanda Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su yi. Kuma za ka ga tabbas akwai jarrabawar a ciki. Yanzu kamar maganar kaciya, kaga a tarihi abinda za mu iya cewa wanda muka sani daga kansa aka fara yin kaciya. Tunda shi aka jarraba, to shi zai fara yin kaciya. Kuma lokacin da aka bashi wannan umarnin da girmansa da shekarunsa, kaga wa zai masa? Shi zai wa kansa. Kamar yadda da yawa daga cikin masana tafsiri sun ce shi yayi wa kansa, kuma ya yi amfani da wuƙa ya tsuguna iya wa kansa wannan kaciya ɗin. Kaga wanda zaka ce da shi zo ka yanki jikinka da shekarunka da hankalinka, ba kuma wani abu aka shafa maka ballantana ce ba za ka ji zafi ba. Wannan yana nuna jarrabawa ne. Kuma ce da kai ka kula da kanka. Kuma wannan zai nuna mana mahimmancin mutum ya zamanto abinda Larabawan zamani suke cewa da shi an yakuna al-insanu muzabbat. Watan ya zamanto ko da yaushe ka zama kwas-kwas. Watan kada ka zama in an ganka ba za a so a sake ganin ka ba ko wani abu makamancin wannan. To kaga wannan jarrabawa ce. Sannan wasu ma daga cikin malamai suna ganin ita wannan jarrabawa da aka yi wa Annabi Ibrahim akwai ya bar inda yake koma wani gurin.
Tunda nan gurin yayi wa'azi, yayi wa'azi, an ƙi ganewa. Lokacin da aka zo za a hallakar da mutanen Annabi Lut, sai aka ce da shi da Lut ɗin su canja gari gabaki ɗaya, wanda da suna tare amma an raba su saboda wannan an tura shi can, wannan kuma an tura shi nan, amma dukkaninsu sun samu matsala kuma sun gamu da turjiya.
Inni muhajirun ila rabbi.
Yawwa, to suka ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Kaga wannan yana nuna akwai maganar canja guri. Shi ma canja guri jarrabawa ce. Duk mutumin da ya saba da guri, a ce yau ko gidan haya kake ciki ka saba, rana tsaka a ce an baka notice tashi, sai ka ji babu daɗi. Ballantana mahaifarka inda yan uwanka suke, inda amma tun da yake saboda Allah ne ba za a samu wata damuwa ba. To sai nan da Allah ya ce fa'atammahunna, tunda can an magana jarrabawa ce aka yi masa bi kalimatin. Wannan kalimatin din Qur'ani bai faɗi menene ba, ya kawo shi a dunkule. Kuma daman haka tsarin Qur'ani yake, akwai abubuwan da ba a da buƙatar sai an maka bayanin me ake nufi, ka dai yadda cewar akwai umarni a ciki wanda ake so ka bi. Ta iya yiwa a yi maka bayaninsa a nan, ta iya yiwa a yi maka bayaninsa a wani gurin a cikin Alƙur'ani. Wani lokacin kuma sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam izo yi bayani. Wani lokacin kuma akan bar shi a dunkule sai mutane su kawo fahimtar su, sai ya zamanto wannan ya kawo wannan fahimta, wannan ya kawo fahimta, sai a ce duka za su iya shiga ciki. Shi yasa ma ake cewa ba za a iya takaita faɗin Allah ta'ala wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin akan wani abu guda ɗaya ba, a ce wannan kalimat ɗin kaza ake nufi kai tsaye, saboda babu nassi. To wajen fa'atammahunna wanda Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daura'i ishara zuwa gare shi, wannan nauyi da aka ɗora Annabi Ibrahim ya sauke shi duka, watan ba a samu tuntuɓe ba. Kuma shine in ka cire Annabi Ibrahim babu wani mutum wanda Allah iya wannan shaidar sai dai ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka ce Allah ya ba shi dokoki kuma ya karɓi dokokin nan, babu dokar da ta subuce, dukkaninta ya yi aiki da ita. To wannan ƙoƙarin da shi sa malamai suke cewa wani lokacin sakayya tana zuwa gwargwadon aiki da ƙari. Kaga Annabi Ibrahim ya yi aiki, an masa sakayya kuma an masa tukwici, wato akwai ƙari a cikin sakayyar da aka yi masa. Shine qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Duk lokacin da mutum ya bi Allah, to Allah yakan ɗaga shi. Shi yasa suke cewa al-imamatu fid din, in dai jagoranci na addini ne, yawanci akan same shi ta hanyar bin Allah. Shi yasa zai yi wahala kaga wani mutum da yake jagoranci na addini a ce mitin aka yi aka naɗa shi, taro aka yi aka ce ai wane ya kamata ya zama shugaba na addini. Za ka iya zama shugaban wata ƙungiya, za ka iya zama shugaban wasu mutane da suka yarda da kai, amma in dai jagoranci ne wanda mutane za su sallama maka da sunan addini, za ka ga mafi yawanci ba taro ake yi a zaɓi mutum ba. Allah ne yake zaɓo shi, mutane kuma sai su karɓe shi, sai kuma su yarda da shi. To Allah ya mai da Annabi Ibrahim imam. To a nan daga cikin fa'idar da za mu samu a nan shine ya kamata duk wanda zai shugabanci al'umma ya zamanto ya ɗare su. Ba ana nufin a kuɗi ba, ko a kyau, ko a sanin mutane, ko a'a, ya kamata ya ɗare su a nagarta. Idan aka samu akasi ya zamanto wanda zai shugabanci mutane ya zama kashin su, to a nan gurin su ma an jarrabe su. Shi yasa sai malamai suke cewa to tunda jarrabar ku aka yi, to sai ku yi haƙuri. Kada mutum ya ce to ai wannan shugaban namu mun fi shi komai, mun fi shi ilimi, mun fi shi wayewa, mun fi shi iyawa, amma duk da haka Allah maɗaukin sarki ya shugabantar shi. Aka ce sai ku yi haƙuri domin jarrabawa ce. Domin kuka ce za ku yi masa tawaye, za a samu matsala. Abin da zai sa a ji daɗin zama za ku rasa shi shine al'amnu, aminci na zaman lafiya. Sannan kuma za a iya samun salwanta ta rai. Sannan kuma wawaye za a saki hannunsu. Duk lokacin da aka saki hannun wawaye a cikin al'umma, to ɓarnar da za a yi ba ƙanƙanuwa ba ce. Aka ce in an sami irin wannan, to sai a yi haƙuri. Sai faɗin Allah ta'ala da ya ce qala wa min zurriyyati, shine isharar da Sheikh kai na Annabi Ibrahim. Allah ya yi masa kyauta sai ya ce to zurriyarsa ma a saka su a ciki, su ma yana roƙa musu. Wannan yana nuna mana ashe ba laifi ba ne ka yi wa ɗanka fatan ya zama wani abu ko da ya fi kowa ma. Tun daga Annabi Ibrahim.
Yarithu wa yarithu min ali Yaqub.
To ka gani? To ya rufe ni wa rufe min ali Yaqub. Gaskiya ne, waje alhu rabbi radiyan. Kaga ba laifi ba ne yanzu uba ya dage itaiwa ‘ya'yansa addu'a. Kuma haka ma ya kamata i zamanto. Tun daga Sheikhul Anbiya Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa zurriyarsa addu'a, kuma wannan addu'ar tasa Allah ya karɓe ta. Za mu sake duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qala wa min zurriyati, na abinda Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙa wa zurriyarsa. Kuma wannan addu'a ce wanda Annabi Ibrahim ya yi da kuma roƙo gurin Allah, kuma Allah ya amsa masa. Shi yasa za ku ga mafi yawancin annabawa in ka duba su za ka ga bayan Annabi Ibrahim duk daga cikin zurriyarsa ne suka fito. Kuma yankin da irayu to yawwa.
Min zurriyati Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa Harun.
To ka gani, sannan yankin ma da Annabi Ibrahim ya zauna sai ka ga yanki ne wanda Allah ya masa albarka da yawan samun annaba. Kamar yadda na faɗa a baya, ya kamata duk wani uba da duk wata uwa su dinga yi wa 'ya'yansu addu'a. Addu'a kuma iri biyu: addu'ar neman shiriya, sannan kuma addu'ar samun ci gaba da kuma ɗaukaka a cikin rayuwa ta duniya. Akwai wani asar da Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad, kuma sannan da yawa daga cikin malaman tafsiri suna ishara zuwa gare shi, wanda asalin maganar tana cikin Attaura. Kuma an samu maganar daga Abdullahi ibn Salam. Yana da ƙanne guda biyu, ina da Salama, ina da Muhajir. Dukkaninsu malamai ne, shi ya fito daga gidan ilimi ne. Bayan ya shiga addinin musulunci ya kira wasu, ya ce kun sani na sani addinin musulunci nan gaskiya ne, kuma akwai aya guda a cikin Attaura wanda ta yi nuni da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zo. Akwai fassarar ta yadda ta zo a cikin Larabci, inni ba'ithun min waladi Ismail nabiyyan, lallai zan aiko wani annabi daga cikin 'ya'yan Ismail. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min auladi Ismail. Saboda haka kun san wannan, ni ma na sani. Me yasa za ku yi taurin kai? Kuma kun san abin da Allah ya faɗa ga mutumin da ya bi shi. Ya ce faman amana bihi faqad hudiya wa rashad. Wanda duk yayi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shirya kuma yana kan tafarki. Sai kuma aka kawo hukuncin wanda bai imani da shi ba. Wa man lam yu'min bihi fa huwa mal'un. Wanda duk yaƙin imani da Annabi bayan zuwansa, wannan mutumin tsinanne ne. To ina guje muku kar ku faɗa cikin wannan tsinuwa ta Allah. An ce wannan shi yasa suka musulunta, saboda an tunatar da su abin da watakila sun manta, ko kuma son zuciyar wasu daga cikinsu ya sa idon kowa ya rufe baya kallon wannan abu. To don haka kaga Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ya fitar da annabawa masu tarin yawa a cikin zurriyarsu. Kaga an samu Annabi Ismail, an samu Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi Annabi Yusuf. Sannan ka duba a cikin 'yan uwan Annabi Yusuf ɗin ma an samu akwai annabawa wanda dukkaninsu suna daga cikin annabawan Banu Isra'il, ga kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ƙarshen wannan ayar da Allah yake cewa la yanalu ahadi zalimina. To ita wannan ayar a zahiri sai kaga kamar tana da ishkali, watan akwai ɗan rikitarwa a cikinta, cewar wannan alkawari na Allah na ba da wannan baiwa da ɗaukaka ba zai shafi azzalumai ba, watan ban da su a ciki. To shi wannan zaluncin ana nufin kafirai ko ana nufin mugayen mutane wanda za su zo su dandanna mutane su dinga cutar da su? Aka ce zai iya yiwuwa wanda ba musulmi ba ya samu mulki, zai iya wanda ba musulmi ba ya samu wata ɗaukaka, zai iya yiwuwa wani mugu Allah ya ɗaukaka shi, amma wannan ɗaukaka da yi masa saboda waɗanda suke ƙarƙashinsa Allah ya jarraba su, amma ba wai don ana son sa ba. Saboda haka a nan gurin sai malamai suka ce inda za mu fita daga cikin wannan ishkalin shine mu fahimci cewar wannan baiwar irin ta addini ita ake nufi, domin Allah ikan ba da duniya ko annabta. Yawa Allah ikan ba da baiwarsa ga wanda ike so da wanda baya so, amma baiwa ta addini, muƙami irin na annabta, muƙami na wilaya, wannan sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa shi kaɗai yake ba wa wannan. Sannan a ƙarƙashin wannan ayar akwai abubuwa da yawa wanda malamai suke sake nazari a kansu, duk da zaka ga kamar ina da nisa da ayar, amma duk dai akan shigo da su. Na farko tukuna dai ya kamata mu fahimci cewar zalunci mummunan abu ne, kuma abin a kyamace shi ne, Abin a guje shi ne. Sannan na biyu, wanda yake yin zalunci Allah ya ne masa talala ne. Akwai lokacin da zai kama shi. Inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah ikan ta yi wa azzalimi talala, ai ta ƙyale shi, ai ta ƙyale shi, yana ta ganin kamar daidai yake yi, amma lokacin da Allah zai kama shi ba zai iya kubucewa ba. Sannan sai abin da na fara ishara zuwa gare shi na maganar yin tawaye na shugaba, wanda Allah ya jarraba mutane da shugabancinsa duk da rashin kirkinsa ko rashin nagartarsa, wanda dole sai an yi taka tsantsan saboda gudun abin da zai biyo baya sakamakon wannan. Sannan shi zalunci yakan saukar da fushin Ubangiji ga shi wanda yake yin zalunci ɗin. To in ya saukar da in fushin Ubangiji ya sauka a cikin wanda yake yin wannan zaluncin, to komai daɗewa sai ya zo ya ciji yatsa, sai kuma ya yi nadama a lokacin da nadama ba za ta yi masa amfani ba. Sannan abu na uku ko na huɗu, cewar mutanen kirki suna da kyakkyawan wani matsayi da kuma wata baiwa ta musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye musu, wanda za su same ta a wannan duniyar da kuma lahira. Sannan abu na biyar, maganar adalci. An ce adalci shine jigo a cikin komai. Kuma za ka ga duk wani annabi da duk wani manzo da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko, za ka ga ya siffantu da wannan siffar ta adalci. Sannan kuma Allah ya nesanta shi daga wannan mummunar siffar ta zalunci. Kuma a tarihi ba a taɓa samun wani annabi wanda za ka iya nuna shi ka ce ina da wata matsala ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake su, ya kuma wanke su, ya tace su, ya bakance su a cikin ragowar mutane. Za ka gansu suna da bambanci da su da ragowar mutane. To haka ya kamata ya zamanto a ce shugabanni su ma su zamanto suna da bambanci da ragowar gama garin mutane. Duk lokacin da ake son a ga wata alama ta nagarta, ake son a ga wata alama ta fifiko, ya kamata a kalli shugaba. In an kalle shi sai ka ga na ƙasa su ma suna ƙoƙarin suna koyi da shi. Kuma wannan shine zai, in muka koma tarihi za mu ga halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayansu, kowanne akwai janibin da in ka kalle sai ga kamar babu wanda ya kama da shi a cikin wannan janibin. Ko dai janibin adalci, kamanta gaskiya, rashin son kai, sannan rashin nuna bambanci tsakanin al'umma, wanda za ga duk waɗannan halifofin, kai hatta ma lokacin da aka fara mulki bayan khilafa wacce aka yi ta alamin hajin nubuwa ta tafi, za ga waɗanda suka zo su ma ko da suna da wasu matsaloli, amma tunda akwai burbushi na karantarwa ta annabta, za ka ga ba za ka taɓa iya gwada su ba da sauran waɗanda suka zo bayan su. Za ga sukan yi fushi saboda Allah, sukan yi fushi saboda addini, sukan ba wa addini kulawa, sukan ba wa addini kariya. Ko da ana samun wani kuskure nan da can, za ga kuskuren a kansa ya tsaya shi kaɗai, amma baya ba ragowar mutane ƙofa su buɗe, watan a buɗe ƙofar gabaki ɗaya, kowa yi abin da ya ga dama, ya faɗi abin da yake so, ya aikata abin da yake so. Kamar yanzu yadda mu in ka gwada da irin zamaninmu, zamanin da aka samu 'yanci kusan mara ma'ana, ya ce zamanin da ake cewa lokaci ne na wayewa, lokaci ne na 'yanci, ka faɗi abin da kake so, ka aikata abin da kake so, sannan kuma kana da wani abu wanda yake goya maka baya sakamakon wannan abin da kake. Kaga a wancan karan ba a samun haka. Kuma idan shugabanni suka zamanto sun kamanta tsari irin na annabta da shugabanci irin na annabawa, to za ga irin waɗannan matsalolin ba su cika faruwa a cikinsu ba. Shi yasa za ka ga ƙasashensu an samu aminci, an samu zaman lafiya, sannan duk wanda yake mai haƙƙi ya san inda zai je ya kai kuka, kuma sannan za a ƙwato masa haƙƙinsa. Duk da dai akwai bambanci tsakanin irin shugabancin nasu da na annabawa, bai kai na annabawa ba, amma kuma lalacewarsa ba ta zama lalacewa ce irin wacce take faruwa a wannan zamanin namu ba. To ina ga wannan su ne abubuwan da suke a cikin wannan aya da muka karanta, abin da na iya hararowa. Ban sani ba ko Dr. Abdulrahman Abdulkadir Ismail ko zai sake kallon waɗannan ayoyin.
Abdurrahman din. Abdurrahman din.
Bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasallam. Lalle malamai wato sun yi sukuwa a wannan babu.
Ƙari akan abin da shi Dakta ya magana, Dakta Nazifi ya magana. Idan muka duba alaƙar wannan ayar idibtala da waɗancan ayoyin, kamar yadda malamin tafsiri suke faɗa, suke cewa kamar intiƙali ne. Wato tunda Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa Banu Isra'ila wa idh wa idh wa idh, kuma ya gaya mana halayen, ya gama bayyana su a bayyane, da su da Nasara, waɗanda Nasara dama akan jahilci suka ginu, shi yasa magana su ma bai tsayi kamar na su wanda suke kan ilimi suka wato kibi ba. To sai zamanto ga ku kuma wanda kuke kan hanifiya, su ne wato mutanen Makka, ko kuke dangantuwa ga Annabi Ibrahim, har ma nasabar kuma ba ku manta ba, kuna danganta wannan koyaushe nasabar har sai kun dangana ga Annabi Ibrahim. To yanzu intikali ne za a dawo zuwa gare ku kan cewa shin kuna kan wannan abin da Annabi Ibrahim yake ko kuma ba kwa kai? Wannan suka ce intikali ne, sai ya zamanto daga can tunda an gama ku kuma mutanen Makka bara a dawo. Intikali na biyu shine Ubangiji subhanahu wataala zai fara bayanin falalar Makka, falalar saboda Yahuda da suke tunanin cewa wataƙila nan gaba da za su yi inkari su ga cewa saboda me za a kalli Ka'aba a gina, ai Ka'aba ba cancanta, wato wanda Ka'abar Annabi Ibrahim ne ya gina, wanda ita ce aula ma wanda zamanto an kalla fiye da waɗannan. To intikalin maganganun da za su faru wanda zai zamanto bayyana mana girma, daraja da falalar Baitul Haram, sai zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara. Kamar yadda malamai suka yi bayani akan zancen ibtila, malamai suna cewa ibtila ana yin sa ne mimma wato izhar ne lima yastawjibu thawab wal iqab. Babu Allah subhanahu wata'ala baya ba da lada sai da ibtila, baya yin uquba sai da ibtila. Haka kawai ba za a zo mutum bai san abin da yi ba a yi mar uquba. Shi yasa Annabi Adam da Iblis wanda an ba mu labarin sa a can baya, ibtila aka yi mar usjud kai Iblis, sai ya ki, wanda jarrabawa ce, sai ya zamanto ya cancanci azaba. Annabi Adam kuma la ta'kul min tilka shajara, sai ya zamanto sai ya ci, sai ya samu wato ibtila ne a gare shi, sai ya tuba. Ya gaya mana cewa ibtila ɗin nan kowa yana yi, shi yasa Annabi Adam bai ci wannan jarrabawar ba, asa Adam rabbahu fagawa. Saboda haka wannan kenan ibtila ɗin nan mu ma rayuwar mu na yan adam gaba ɗaya aka yake. To amma waye ya zamanto ya samu wannan ibtila din kuma ya ci wannan ibtila din? To Ubangiji subhanahu wataala dan ya bayyana mana wanda dan mu kasance akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu, wato koyaushe in ibtila ya zo ba a tunanin ya zamanto ka zama 100% kamar Annabi Ibrahim. Yasa aka ce shi kadai ne Ibrahimul ladhi waffa, a ɗauke Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana ka'ida, ce saddidu wa qaribu wa abshiru. Saddidu ku kintaci daidai, qaribu ku kusanta, amma ku zamanto lan tuhsu, haka ya ce mana, ba za ku iya kamar Annabi Ibrahim ba. Saboda haka ibtila mu ma a kansa muke. To malamai sai suka ƙara magana misali akan ibtila ɗin nan, suke cewa baka samun daraja da matsayi a wajen Allah ka samu alkhairi sai da ibtila. Kuma gwargwadon yanda Allah ya kusanto da kai, gwargwadon ibtila'in da mutum zai zamanto ya fada ciki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, ba wanda aka jarraba su da abubuwa da awa. Shi yasa kamar yadda Dakta yake faɗa cewa in ka duba abubuwan sai ga kusan duk abubuwan shari'a ɗin nan, shari'ullah din an yi magana, an ce at-ta'ibun al-abidun al-habidun as-sa'ihuna ne zuwa ƙarshe, a'a ko kuma an zo an ce qad aflaha al-mu'minuna ne zuwa ƙarshe. Duk waɗannan aka ce innal muslimina wal muslimat ne, duk aka zo aka hada aka ce Annabi Ibrahim kuma ya cika su. To kaga kenan ka zo kai ka ce zaka iya cikawa ka zama 100% Annabi Ibrahim, babu shi, sai dai qadiyar saddidu qaribu abshiru. Sannan wato akwai wato abu muhimmi da ya kamata misali wai malamai sukan yi bayani a kansa, akan cewa Ibrahim, tunda Annabi Ibrahim alaihi salam wato wai da Siryaniya ko kuma lokatul Kaldaniyin, cewa wannan sunan na da ma'ana, sa Abrahim ko Abrahim, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, suke cewa ashe rahamarsa, rahama da Allah subhanahu wata'ala ya sa wa Annabi Ibrahim alaihi salam, shi yasa gaba ɗaya da aka zo ana maganarsa sai zamanto yana tuna bayansa, tunda bayan nan nasa da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun shiga ciki. Misali duba nisan lokacinsu da nisan lokacin, to abun rahim baya tsaya, kamar yadda malam ya magana cewa iyaye ayi addu'a, wanda misali mu tasowar da muka iyayenmu haka suke. Wataƙila addu'ar da uba ma yake wa ɗa ya fi addu'ar da yake wa kansa, wanda shi yasa aka samu nagartattun 'ya'ya da yawa da waɗansu abubuwan wanda a yanzu wataƙila in ka tsare wani Sai ga cewa sau nawa yake wa ɗansa addu'a, sai ga cewa wataƙila sai ya ga yana da wata matsala. Amma iyayen da za ga cewa salawatul khams ke, salawatul khams ba zai wuce ba sai sun yi wa 'ya'yansa addu'a. Saboda haka abun rahim, kamar yadda misali aka ambaci Annabi Ibrahim, yana daga cikin abubuwa da za mu kula, wanda aka ce wani dalilin ma da yasa kenan idan ko muna addu'ar gawa mai cewa Allah ya sanya shi a cikin kafalatu Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim shi ke kula da 'ya'yan muminai da 'ya'yan waɗanda suka zamanto kula har misali a yanayin albarzakh yanayin. To fa atammahunna, idan mutum yana son ya cika aiki, suka ce akwai abubuwa da yawa da su. Ubangiji ya ce mana alwafa ko Ibrahimul ladhi waffa. To ita wannan taufiya din tana ɗaukan cewa mutum ya aikata aikin. To in ya fara aikin kuma ya cika, shine itmam. Fa atammahunna, ya fara ya gama sannan kuma bai bata ba. Al-ibtal, ibtal kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake, wani lokaci mutum zai yi aikin amma kuma sai zai bata. La tubtilu sadaqatikum wala tubtilu a'malakum, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kaga ya gama yayi sadakar yayi komai amma zai bata. To Annabi Ibrahim bai bata komai ba. Kuma inda zamu gane haka, lokacin da yayi da awaye waye mutanansa suka juya mar baya, mahaifinsa ya juya mar baya, sai zaman wajurni maliya gaba ɗaya kaurace mun ma, cewa ya marsa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Bayan ya tafi din, manufa bai yi ƙoƙarin ya ce dan ma ana yi muku kaza, dan mu kun ci sa'a ma mun zo mun kira ku mun yi waye waye, ku je ku halaka din mana. Annabi Ibrahim bai haka ba, yace zan ma ci gaba da yi maka addu'a, zan ci gaba da yi maka addu'a saboda na san Ubangiji na mai tausayi ne zuwa gare ni. Saboda haka a taufiya tana nufin cewa wato mutum itmam shine kai kuma baka yi da na sani ba. To kuma babban wanda ya buga mana misali akan irin wannan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayi da suka zo sai ya ce abun akhun karim, so da suka ce mar akhun karim wa ibn akhin karim, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum.
Karim ibn akhin karim. Izhabu antum tulaq.
Bayan wato tashin hankalin da aka sa musulmi da yanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ya zamanto a ce akwai fansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata wannan aikin ba, sai ya ce musu idhabu fa antum tulaqa, ku tafi ku yantattu ne. Yayin da mutum ya zamanto ya cika aiki sai a rubuta mar bara'a. Fa atammahunna, to sai a rubuta mar bara'a. Annabi Ibrahim wato bari ne daga duk waɗannan abubuwan. Haka shi ma musulmi ne yanzu idan ka yi aiki sai a rubuta shi. Yasa aka ce in kai sallar safe to kai fi ahadillahi wa zimmatihi. Yawwa, idan ka yi sallah kwana 40 a jere a cikin jam'i, kabbara harama ba ta, sai a rubuta wa mutum bara'a guda biyu, bara'a minan nifaq da bara'a minal kufr. Ya fita daga cikin wannan manufa. Mutum yana da certificate, kamar yadda malam kai bayanin cewa idan mutum ya gama jami'a yana da certificate, to yana da certificate ɗin da shi kenan kamar irin certificate ɗin da mutanen Badar suka samu, ya ce if'alu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuka ga dama. To wannan bara'ar ita ce Annabi Ibrahim yake son al'ummarsa ya zamanto su samu. To amma da ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala, da Ubangiji subhanahu wata'ala qala inni ja'iluka lin-nasi qala wa min dhurriyyati. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya togace abu guda ɗaya wanda na tabbatar malamai za su faɗaɗa bayani akan wani irin zalunci ne, saboda kowane zalunci gwargwado gwargwado ne, gwargwadon zaluncin da mutum ya yi, gwargwadon yadda ya tauye wani abu ya tauye, manufa ba zai iya kaiwa ƙololuwar daraja ba, zai iya zamantowa ya kai darajar tamam ba ko itmam ba ko taufiya.
Gwargwadon zaluncin, gwargwadon da mutum ya sauka ƙasa.
Yau gwargwadon yadda mutum yake sauka. Saboda haka yana da muhimmanci sosai mu fahimci cewa da aka ce imaman din na cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suka bi hanyar Annabi Ibrahim, wannan wato za a ci gaba da samu ne, za a ci gaba da samu. To sai dai kowa gwargwadon karanta zaluncinsa da yi. Saboda haka kamar Ubangiji subhanahu wataala yana son ya kewaya mana cewa mafi girman abin da zai hana ka ya zamanto mutum ya samu cewa ya kai darajar imama fiddin, zalunci. Saboda haka gudun ku wannan zaluncin ya zamanto wajibi a kanmu. Na ganin kamar lokacinmu ya kai, za mu dakata a nan a madadin malamai waɗanda suka zamanto sun yi bayanin waɗannan ayoyi. Insha Allah sai mun haɗa shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات.
حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.